وجر نبل سبيرا بإسر إيسهم. ألم أسر بتزير المديه لهم؟ ألم أحدث؟ ألم أصبر؟ ألم ألم؟ قولي له موجب إذ قال أشفقهم تسلي قلت بناري يوم فقدهم. وكم بمير المدح قد هجوتهم وقلت سدت بحبل الليل والتهم.
Na'am.
إبت القدود فلم أستثن بعدهم إلا ما أدب أقسان بذي سلم. تاب اللقاء لا تزجري وشكوني في الظلم.
Na'am.
واغتر عجبا تجاهلنا بمعرفة قلنا أبرق بدا أم سكر مبتسم. لما اكتفى هده القاني بهمرته قال الأوازل بقرا إنه لدمي. ذكرت نظم اللآلي والهباب له راء النذير بسكر منه منتزم. وقلت رجبك موجا كي أمثله بالبار قال قد استسمنت ذا ورمي.
To.
نعم، إني أناقرهم.
Ni ina yi musu munakala.
إن أزمعوا.
In sun yi aniya.
ونأوا.
Suka nisanta.
وجر نمل سبيرا.
Tururuwa ta ja dutsen Sabiru.
إسرائيسي.
A gurbin sarƙaƙiya. Abinda ke sha munakala, ka kawo abin da zai yi da wanda ba zai yi ba. Ka gane ko? Amma wanda ba zai yi ba kake nufi. Kamar yadda yake cewa wannan da yake cewa menene? Idan ma shifta au shabal gurabu. Idan ma shifta au shabal gurabu. Idan kai burbura ko an kaka yi burbura. Dan adam ya burbura ai zai yi. An kaka ba. Ai ba zai yi wato, amma yana nufin wa innaka tahlum aw tanaha. Idan ma shifta au shabal gurabu. Za ka zama mai hankali ko ka kai mutuka cikin hankali, amma za ka yi hankalin ne idan ma shifta. In kai burbura au shabal gurabu. Ai kaga zaki sai wato ma har abada ba za ka yi hankali ba. Domin wanda ba zai yi ba ake nufi. To shi ce gashi nan sai ya ce to shi ma gashi nan Ya ce ina musu munakala.
إني أناقرهم. إن أزمعوا.
A ce mutane su yi aniya.
ونأوا.
Su yi nisa, duk abu ne mai yiwuwa.
وجر نمل سبيرا.
A ce tururuwa ta ja dutsen Sabiru.
إسرائيسي.
Ai abin da ba zai yi ba ne. Kaga kamar ya ce to abin da ya haɗa abin da zai yi munakala kenan. Yana abin da ba zai yi ba kenan har abada.
ألم أصرح.
Yanzu ban bayyana ba.
بتصدير المديح لهم.
Da gabata ba yabo da ne gare su.
ألم أهدد.
Yanzu ban tsoratar ba.
ألم أصبر.
Ban yi haƙuri ba.
ألم ألم.
Alam yanzu ba alam ulami yanzu ba zarge ni ba. To abin da ke tasdiri, ka fara da kalma ka kare da ita. Da alam ya fara kuma ya kare da alam. Shi da tasdiri kenan fannin balaga.
Saka.
قولي له موجب.
To faɗi na gare shi mai majautawa ne.
إذ قال أشفقهم.
Yayin da wanda ya fi tausayi ya ce tasalli.
تسلي.
Kai haƙuri.
قلت.
Kuntu na ce.
بناري.
A'a, kasanti dai ba ka haƙuri ba na haƙuri, kasanti da ka shige cikin wuta ne.
يوم فقدهم.
Ya rasa su. To shi kuma abin da ake cewa munakala, wato abin da ake cewa kai alƙawul bil mujabi, mutum ya faɗi magana sai ba za ka ce da shi ba haka ba ne. La in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu min al-azal. To Allah bai ce da su, su ai abin da kafirai suke nufi su ne a'azzu, musulmai ne azallu. To Allah, manzo Allah, Allah bai ce da su a'a ku ne, sai ce a'a to walillahi izzatu. Ai an ba su amsa tunda azza zai fita da to ga masu izza. To shi ne alƙawul bil mujab kenan. Ka faɗi magana ka warware ta, amma ba ka ce da mutum ba haka ba ne. To haka, to shine kaga an yi mana shi da ake cewa alƙawul bil mujab kenan. To shi ma yanzu gashi nan Ya ce faɗi na gare shi mai wajabtawa ne.
قولي له. موجب. إذ قال أشفقهم.
Yayin da wanda ya bi tausayi zai ce tasalli.
تسلي.
Kaga shi abin da ke tasallin nan ina nufin na kamar kasance ka yi haƙuri ne. Shi kuma sai ce a tasalli binari, ka ɗibo ta da wuta ne, na shiga wuta ne yawan baka ɗibi.
وكم بمر المدهن.
To kuma abin da ke cewa almadahu ne fi alzamu ne fi alzamu fi mi'ral madahi, yabo ne ya zo amma a wurin zargi. Gashi nan.
وقلت.
Na faɗa.
ستم.
Ka gane ko? Yabon abin da ake nufi zargi ne ba, amma sai aka kawo lafazin yabo aka faɗa, amma lafazin zagin ka ake yi. A ce ya ce na faɗa a wurin yabo kada hajjatu ma na zargi na ne musu zambo.
وقلت.
Na ce da su kun zama shugabanni da ɗaukar zalunci.
سدتم. بحبل الليل. والتهم.
Kaji a ce ko zuk sai aka ce innaka antal azizu, a ce shiga wuta ranka ya daɗe. Haka ba Allah ya ce, haka ba Allah ya ce ba kada ka ce ka shiga wuta kuma ce ranka ya daɗe.
إبت القدود.
Na kida kira.
فلم أستثن بعدهم.
Ban togu bayan su.
إلا معادب أقسان.
Sai ma haɗu ba ga sanin matausaya ne na rasuna.
بذي سلم.
Aziz salam shi kuma ne ke cewa istisna'i, wato mutum ya kawo abu.
Na'am.
Amma ya kawo abun nan, in ya kawo to wannan da an gan shi an san wannan abun to ba karaman ya fito daga cikin Wato kamar da Allah ya ta'ala tabaraka ke cewa wannan wasu da mala'ikatu ajma'un illa iblisa. An ce duk mala'iku duk kowa da kowa yayi, amma sai aka ce illa iblisa. To ta illa iblisa nan ko shi da aka yi a cikin nan nuna tsabagen taurin kansa ne da bijirewarsa. Tunda sai da aka ce duk kowa baki ɗaya sun yi, kowa yayi ba, sai aka ce amma ban da shi. To toge shi daga cikin ban da shi ɗin nan ai zai nuna ka san dagawarsa da shi cikin sa cikin abun bi. To shine istisna'i kenan.
Sallama adifa agasani.
Aka shi to shi sai aka ce sai mata kura tare shi.
Bizi salam.
Aziz salam, aziz salam wuri ne.
Sabon liƙa.
To shi kuma abin da yake cewa tashri'i, ka kawo baiti mai awo biyu. Wani awo biyu ne, wannan awon daban, wannan awon daban. To zaka iya rarraba ko ne zaka zai iya ɗaukar awon sa daban. Yanzu ka ce ɗaban liƙa.
Sabon liƙa.
Alan liƙa. In ka gana sai ka haka sai shi waƙa ta yi. Ɗaban liƙa alan liƙa. To waƙa ce cikakkiya. In ka gana ma kuma zaka ce lazza tashri'u shu'ura lana fa na ibna fi zilalihim. Kaga shi ma wata waƙa ce daban. To shi ne kaga ka a cikin baiti ɗaya ne, amma ka iya raba shi kuma kai wani kuma wani awon wata waƙa a ciki. Shi ne ake cewa tashri'i kenan a balaga.
Bi kulli badrin bilaili sha'ri yasuduhu badru samai.
Shi kuma abin da yake tatmimi, ka kawo abu kamar itirasi ne, ko kuma wato shi yayi kama da itirasi. Ka san dama an ce tatmimi da yawa sun ce kamar sai ana ce da shi itirasi ma ko? Kamar da wani waki cewa fasaka da yaraki gairu musuliha saboda gamami wa dimatu ta'ami. Fasaka da yaraki dimatun ta'ami, ba ma ruwa da yake zuba ishayar da gidanki, sai ce amma gairu musuliha. Dan ka san shi ruwa kala kala ne, akwai ruwa da za a yi sai gidan ma sai gidan ya rushe. To ai ta iya da ya ce ruwan ya zo ya sha da gidan yana nufin mugunta ce, ai ta ruwa har gidan sai ya rushe, sai ce amma gairu musuliha, ba wanda zai bata gidan ba. To wannan shine itirasi, shine ake tatmimi. To shi ma wannan Sai ce bi kulli badarin, sai ce amma bilal shari.
Bi kulli badrin. Bilaili sha'ri.
To sai bilal shari nan ba an ce badar kuma, sai aka ce amma a daren nan na shari.
Yasuduhu badru samai.
Da kuma wata sama yake masa hasada.
Ala tatmimi.
A bisa tatmimi. To wannan shine itirasin ne, kuma fi zulum tatmimi ne cikin tatmimi. Ai duk abin da aka ce wata na dare, ai ya zama cikin shi, ai ya zama cikin duhu kira ba. To saki ce zulumin nan shi ma wani tatmimin ne.
Wabtar ajiban tajahuluna bi ma'rifati.
Shi kuma wanda ke tajahul ma'rifati, shi kuma wato tajahul ma'rifati sauku ma ulim ba za ka gaire linu kitab fihim. Abin da ke cewa tajahul arifi, ka kawo abu, wato ka san abu, amma sai ka rinka zuwa wai abin nan ya yake ne. Billahi ya zaba yatil kai kulna lana shin lillahi min kunna abu lillahi min albashari. Wai ku bare nan da kuke da wanda Allah muna so ku ita laila ɗin nan, wai a cikin ku take da ko ita ma mutum ce? Shi wanda ya faɗa bai sani ba. To ai shi ne tajahul ma'arif kenan, ka faɗa abu wai kai kamar kan baka sani ba, bayan kuma ka sani. To shine gashi, shi ne tajahul ma'arif kenan. Gashi nan ya ce Ya ce wa wabtarra.
Qulna. Wabtar ajiban tajahuluna bi ma'rifatin.
Waka na tajahul da arfa ya buɗe dan mamaki.
Qulna.
Sai muka ce shin wai da ya buɗe bakin sa, wai da ya buɗe bakin wai ya ce ta bayyana?
Am sagar mubtasim.
Ko wushi ya ce ta mai murmushi? To shi bai sani ba. To tambayar da yake ai ya san abin da ya tambaya din. To shine tajahul arabi kenan.
Lamma iktafa.
Shi kuma abin da ke iktifai, waƙa za ka kawo ta, idan ka zo da ita waƙa ba za ta iya yiwa ta ɗauki lafazin ba, sai ka shafa wani harafi a ƙarshe tare da kuma wancan harafin kana sauraron sa. Kana ji ko? Shi ne iktifai kenan. To gashi nan ka ji.
Lamma iktafa hadduhu alqani.
Yayin da kudu kun mai jani ya isu bi humrati da ya ja.
Qala al-awazil.
Sai masu zargi suka ce Da su dan kiyayya gare shi.
buguran. Innahu
Suka ce wala da mimun. Sai aka ce ladami. Ai ba sai mun din ba. Wasu suka ce wai bai da kyau, yana da muni. To sai aka shafe mimun, aka ce innahu ladami. To shi ne iktifai, amma ladami mun ne.
Saka. Zakartu nazman la'ali.
To kuma akwai wanda ke mura'atin naziri. Shi kuma wanda ke mura'atin naziri, ka kawo lafuza za ka yi magana, amma kowane lafazin ya dace da ɗan uwansa. Kalkisi al-mu'addafati bal asumi baburatu bal al-autari. Ai kaga da kisiyi da asumu da autaru duk lafaza ne iri ne ko? To shi ne ake cewa a yaƙin suna mura'atin naziri kenan. Za ka yi lafaza, za ka yi magana, kawo kowane lafazi, kawo da irin lafazin da ya dace da shi. Shine mura'atin naziri. Shine gashi nan ya ce.
Zakartu nazman la'ali.
Da nazbu da la'ali da nazbu sagari da muntazibu, ai duk abu ne iri ɗaya.
Shine kice mura'atun naziri kenan.
والهباب له.
Shine hulba kun fa ya tabbata gare shi na nazmu.
راء النزير.
Mai kiyaye kini ne.
بسجر.
Da wushiriya.
Minhu muntazim.
Muntazimi shine mura'atun naziri kenan.
Saka.
وقلت.
Na faɗa.
ردفك موجا.
Kudu kukinka mai tashin kumfa ne.
كي أمثله.
Dan umma tashi bil bahar da kogi.
قال.
Sai shi kaiwa ne.
قد استسمنت زاورا.
Ka kibanta mai kumburi. Shine abin da ke ta MCD, ka zo da abu wato, amma magana ce za ka yi ta, amma ita magana nan da ka yi ta ba in an ɗauka lafazin bai dace da abin da ka faɗa ba, amma wannan magana yana da wata ma'ana da ka faɗo ta, sai shi faƙa larabuka. To ai shi faƙa larabuka ɗin nan, abin da Allah yake nufi, ya kashe wanda ya kashe, ya raya wanda ya raya, shine ma'ana faƙa larabuka. To ai kaga sai Allah ya kawo lafazi wanda cewa ba lafazin bai shirya da akan abin da ake nufi ba, amma cewa wannan zai haɗo da duk ma'anar da ake so ta shigo a gurin. Ya kashe wanda ya kashe kuma ya raya wanda ya raya. To shine ake da shi wannan tamsili kenan. Ka kawo lafazi yanzu misali kana so ka ce da wani kayi abin da ba daidai ba, sai ka ce ka dista saban da zawara min ka kiban mai kumburi, ka ce mutum ne ya kumbura, ka ce kai wannan ana shan daɗi. Yaya mutum fa ya kumbura bai da lafiya, ka ce wannan ana shan daɗi. Kaga ai shi aka ba ai ba wannan din ba mahallin sa ba ne lafazin da ka faɗa. Ka ce ko mai kumbura a ce ka ce ya ji daɗi, ai ba mahallin lafazin ba ne.
Saka.
Yawwa.
Karan kalla, wanda yake tambaya cewa mace wai da ta yi bari, jinin nata wai ya hukuncinsa yake wajen yin sallah?
Na.
Jinin bari, idan mace ta yi bari, wannan jinin ya yake hukuncinsa wajen yin sallah?
Eh, ita ma sai ya ɗauke.
Na'am.
Wai wata ce ta yi bari ko?
Na'am.
Aka ce wai Jinin da zai shi ma ya ta bari sai ya ɗauke za ta daina sallah.
Jinin.
Na.
Ta ce sai ya ɗauke za ta daina sallah.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu.
Ah, hello. Hello. Na ce yan wanda yake akwai wata tafiya, amma tafiya dan kar a je an yi tafiya ɗauka za ta hana karatun, ba za ta hana ba. Za mu je Morocco ne gobe, amma ran Asabar za a dawo. Dan ka san an je an yi tafiya sai a ɗauka. Za mu dawo ran Asabar da dare. Muna nan, saboda haka za a yi karatu, kada a ce ba za a dawo.
Wayan ciro.
Yawwa, shine. Yau shine wannan fa. Kaga ya wannan abu shine yalan shine ba zan eh yalan tura ne ko yalan muture shine.
Alhamdulillah, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu daga nan zawiyar Shekul Kalansawi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara rahama a gare shi da kusanci da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yau karatunmu na ranar 14 ga watan Jumada Sani 1446, daidai da 15 ga watan 12 miladiya 2024, a zama na 164, sauka ta biyu a karatun Mukhtasarul Khalil, wanda Malam Tijani Khalifa Sani Mai Hula ya ja baki na Muktasar, Sheikh Ibrahim Sheikh Mai Hula ya fassara dalla-dalla kamar yadda aka ji, tare da ainihin cikakkun bayanai. Allah ya saka da alkhairi. Mun ji matsaloli ne na wato ci gaba da matsalolin shufa'a, gurin da ya halatta shufa'a ta halatta da inda bata halatta ba. Mun ji misalai kala-kala inda aka kawo a cikin ainihin wato wannan littafi na Mukhtasarul Khalil.
Na'am.
Wajibi ɗan uwa, musamman masu mu'amaloli na harkokin yau da kullum na rayuwa, waɗannan abubuwa wajibi ne a san su domin a ɗora a kan yadda Allah subhanahu wata'ala da annabinsa sallallahu alaihi sallama suka zo da shi a harka ta shari'ar musulunci. Matuƙar ba a kiyaye waɗannan abubuwan, to matuƙar za a yi ta cin abubuwa waɗanda ba daidai ba a cikin harkokin mu'amala. Allah ya tsare mu. Allah ya saka da alkhairi ce, Allah ya ƙara lafiya. Khalifa, Allah ya ƙara lafiya ya ja kwana. Karatunmu na biyu shi ma zama na 164 na balaga, littafin Uqudul Juman ko sharhin Uqudul Juman ta Imam Suyudi. Yau mun ji abubuwa wajen guda 11 Ko 12. Mun ji almunaqada, mun ji alqaul bil mujab, mun ji azzamu fi ma'aradil madahi, wato zargin ka ake amma sai a ji kamar ana yabo ne. Sannan ainihin mun ji al-istisna, mun ji at-tashri', mun ji at-tatmim, mun ji tajahul ari, mun ji al-iktifa, mun ji mura'atun nazir, mun ji at-tawfiq. Waɗannan da abubuwa ne waɗanda wanda duk yake son ya ji daɗi da garɗi da zaƙi na lugal arabiyya, ko a ƙur'ani ko a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko a wasu maganganu na malamai, in bai san waɗannan abubuwan ba, to zai zama kurin yana dakon nassi ne kurum, yana dakon nassi ne kurum. Saboda haka muna fatan Allah ya tsare mu da dakon nassi. Kana kan mumbari kana karanta abin da kai ma jimlolin ma ba sa iya haɗuwa, bare da za a ce maka me ake nufi baka san kai ma ya za ka yi ba. Shine dakon nassi. Allah ya tsare mu da dakon nassi. Da albarka alqur'ani, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan zawiya da makamantansu, Allah ya ba da magada masu yawa. Allah ya ba da magada masu yawa da albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu da ganin wato da sha'awar miyar gidan wani babu a gidanmu. Wani ɗan uwa ne ya faɗa wata magana, na gaya wa shehi, da ya ga karatun nan da aka harba, ya ji, ya bi, ya bi, ya bi, ya ce a wata miya sai a makota. Na gaya wa shehi, ce wai wata miya sai a makota. Saboda haka muna fatan Allah ya ba mu ainihin miya mai daɗi a gidajenmu, ba sai mun ji ainihin wato gani a wata makota ba, na albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, a ci gaba da biyo mu domin kallon da jin wasu karatuttuka a waɗannan littafai da kuma nan gaba insha Allah da rai da rayuwa waɗanda ainihin wato za a ji a nan gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fatiha da Fatiha.
Ya salatul fatiha ko ya gaje.
Fatiha ɗaya, salatul fatiha uku. Hadiya. Khalifa, Allah ya ƙara masa lafiya.
Yi lafiya.
Yi lafiya. Allah kai su lafiya, ya dawo da su lafiya.
Karanta Fatiha.
Fatiha ko ɗaya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.